Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha mai albarka za ta kawo muku yacca babban malamin izalan nan, wato Sheikh Bello Yabo, tare da wasu malaman izala suka tona asirin Sheikh Kabiru Gombe, babban malamin izalan nan da aka sani, akan wasu maganganu da ya faɗa wanda ba gaskiya ba ne. Ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin yacce ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Na'am, masu saurare, a yi afuwa saboda ɗaukewar network. Ban san me yasa wayan ko wayan daga wayan ne ko abubuwa sun mata yawa ne. So abin da muke magana shine Kabiru ya ce suna tare da Sani Yahaya, suna tare da dukkan 'yan izala gaba ɗaya. Sama Sani Yahaya ce ƙarya yake yi. To shi ma bari mu ji me zai faɗa akan Malam Sani Yahaya ɗin.
To shi Kabir Gombe ba sakataren janar na ƙungiya ba ne, shi ma ba shugaba ba ne. In matsalar ta shugabanci ne. An taba zuwa wa'azin da bai wa'azi ba. Zai yi da daddare, zai yi da yaushe, zai yi da safe. Haka za a hawa yawa ne ana mana kwatance kwatance, ko mai haƙuri mu zauna mu saurara da
Kun ji ya ce duka suna tare, ƙarya yake yi. Bari ka ji na biyu ɗin. Bari ka ji na biyu ɗin.
Dan ku ji abin da za mu faɗa. Amma shugabanci ne dole akwai wakilci. Idan aka gana da shugaban mu shi kadai ya wadatar ko ba a je da kuma. Balle ga shugaba, ga Malam Yakubu Musa Sautu Sunna, ga Dr. Ibrahim Jalo Jalingo.
Shaɗani kenan.
Ga fitinan ne fitinan na gidan Haruna Danko.
To kun ji wannan a rikicinsu, ya ce kuma dukansu ɗaya ne. Ha, na biyu kenan. Abu na uku shine ya yi wa al'umman Annabi sallama ƙarya. Ya ce idan ana maulidin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ana cewa a runguma a kwanta, wani gaye ya zo a gabansa, ka ji bayaran nan abin da ke faɗa, a gabansa wata aka ce da maza da 'yan mata, ga wata budurwa dan kaɗaiɗiya, to ina ganin yana wurin wani gaye da aka ce a kwanta.
Idan za a yi maulidi ana yawo cikin gari da bakokin a saurara, a saurara, a saurara.
Bari ku ji shi.
A saurara, a saurara. Na maulidi ba masallaci da makarantun islamiyya ake yi ba. Kuma mu kalla ko ina kaje daban-daban ake yi. Wani wurin kaje sai a riga sayyidina Muhammadu da
Kuna ji rashin kunya da yake wa halarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka tsallaka ka je wani wuri, idan ka je wani wuri kuma wani ke ba da umarni, sai wani sai aikata. Sai ce ku zauna dan Muhammadu, sayyidina Muhammad, ku riƙe dan Muhammadu. Ƙarya nake yi.
Ƙarya kake yi, dan Daudu.
Kai ku juya dan Muhammadu, sayyidina Muhammadu. Kai ku duka dan Muhammadu. Yanzu wayancan da wannan iri ɗaya ne? Wallahi ga tika tika yan mata ba daga ku. Tika tika. Yarinya tiri tsatsiya kamar za ta fasa riga.
Ka ji dan iska ko?
Zuwa kusa. Wani magana sai ce ku kwanta don Muhammadu. Kuma sai aka bada kwanciyar ba da wata ba. Sayyidina Muhammadu. Wasu na kusa wai sai ce kai ku juya don Muhammadu. Wani gaye ya duba kusa da shi ya ga wata tikeke budurwa. Sai ya haka. Ya ce
Yanzu wannan filin drama ne ko filin wa'azi ne? Drama ne ko wa'azi? Kaga drama ne. Saboda da shi da gidan Badamasi duk ɗaya ne. Da shi da gidan menene shirye-shiryen yan episode episode da suke ɗin nan, wallahi duk ɗaya ne. Wallahi tallahi haka izala take. Na rantse muku zatin Allah. To yanzu ka gaya mun. A nan Kabiru Gombe ya kalle su lokacin da wani gayen da ya ce wai ya ga wata budurwa sai ya danne ta.
Wannan malami ne ke faɗa wannan fa a mumbarin juma'a, mumbarin masalla, mumbarin wa'azi. Ga jama'a an kewaye shi, sai ana ta ihu yadda ka san an ci ƙwallo. Ka san daman su haka addinin su yake, haka addinin su yake. Wannan na farko kenan. Na uku kenan. Na huɗu shine kun ce yan dariƙa mushrikai ne, kun ce yan dariƙa mushrikai ne. To kuma sai gashi kuna ce Gero ya ta faɗa da su cewa yan ɗariƙa mutanen kirki ne, amma bari mu ji daga malamin ka Bello Yabo.
Na yi magana na ce yan Tijjaniya sun yi gurbin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na faɗi ko ba faɗi ba? Na faɗi, haka yake. Tabbas ga faɗi da baki sun fi gurgu. Ko ba su yi ku ba? Dare da rana cikin la ilaha illallah su ku ba ku na ku sun yi nauyi. Iyaka ya zaɗa izala ce kawai sallah. Ku riƙe la ilaha illallah shi ne nace ku yi ƙoƙari.
Kaga su izala ne kawai zalla, ba la ilaha illallah. To musulunci ne? Izala musulunci ne? Tambaya. Shin izala musulunci ne? Izala ba musulunci ba ne. Wahabiyanci ne, ƙungiya ce wanda aka ƙirƙire ta, aka fata a Jos Arampam Studio, aka launcha ta 1985, aka zauna aka launcha ta a Rampam Studio. Babban wanda ya wakilci Malam Abubakar Gumi shine Lawal Ikira, Marigayi Lawal Ikira shi ya wakilce shi, su Samal Idris su ne a gurin. Lokacin ma kai me ka sani? Banza, makarecin banza, dan duniya. Allah ya sauke. Saboda haka ƴan ɗariƙa su ne masu la ilaha illallah. La ilaha kuma sai mu koma a tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da Jibril ya zo ya ce a hadisi Sayyidina Umar bin Al-Khattab radiyallahu, wanda Imam Muslim ya rawaita, malamai da yawa sun rawaita, Imam Bukhari ma ya rawaita, cewa lokacin da Sayyidina Rasul sallama yana zaune da sahabbansa, sai ya ce, Sayyidina Umar yake cewa istala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya bullo mana, shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin bakin gashi, sadidu bayadi siyabi, mai tsananin farin tufa, ya ce la yura alaihi atharu safari, babu gurbin tafiya, wahalan tafiya tare da shi, hatta jalasa ila nabi sallama, har ya zauna a gaban manzon Allah. Fassara ku bata ila rukbata, sanya gwiwar suna kallon gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda aka fayi ala fakhizi, sai ya ɗauki hannayensa ya daura akan cinyoyinsa, shi Jibrilu kenan ya daura hannayensa akan cinyoyinsa. Wa qala ya Muhammad akhbirni anil islam, ba labari mai musulunci. Sai annabi ya ce al-islamu an tashhadu Allah ilaha illallah wa la sharika lahu wa anna Muhammad, tashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine fi musulunci. To abin da yan Tijjaniya suke kenan daga bakin Bello Yabo. Bello Yabo ya ɗauki matsayin kujeran wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya faɗi gaskiya. Dole ɗaya kenan. Na biyu, wa shaida shahidun min ahliha, wato wa shaida shahidun min wanda ya ba da shaida daga makiya, shi ya tabbatar ya bayar saboda adalcinsa. Kai kuma Kabiru ka ce haka, ka ce kafirai ne, Bello Yabo ya ce musulmai ne. Dala da kai da Bello Yabo waye malami? Waye fi hankali? Waye fi shekaru? Waye fi nutsuwa? Ka tabbata ya fi ka nutsuwa. Kai dan farfaganda ne. Saboda Kabir Gombe yayi ƙarya, ya rusa ƙarya. Mu ci gaba da Bello Yabo.
Wane ne ba abuta la ilaha illallah tsakani da Allah suwa za a cewa? Yan Tijjaniya.
Yan Tijjaniya, ƙwarai mu ne.
Ba a cewa yan izala.
Kwarai.
Ko ya ana bi ɗan gemu, su wane ne masu gemu? A ce yan izala.
Allahu Akbar.
Su wane ne masu
Suna masu gemu yan izala. Kaga da bunsuru da tamatan akuya da sauran duk wani dabba da yake da gemu ɗan izala ne. Duk dabban da bai da gemu to wannan shi ba ɗan izala ba. Da saboda haka da ƴan bunsuraye ƴan izala da bunsuraye da ƴan izala dukkan su ƴan izala ne. Saboda haka wannan shine.
Rawani da gemu da rawani ya yi girman la ilaha illallah.
Wane shi Bello Yabo?
Sun kwashi babban kaso. Shi ne ci ku yi ƙoƙari ku amso ta gare su. In an ka ce su wane ne ba abuta la ilaha illallah, a ce yan izala.
Wane su? Ai ba za su iya ba saboda ba aikin su ba ne. A kullun lima khuliqa lahu. Kowa da abin da aka halicce shi da shi, da abin da kuma zai yi. Kowa da abin da Allah ya halicce shi yi. La tata'allaman idza ra'aita izat al-khalq li za khuliqta. Saboda haka wannan shine izala. Wannan shine izala. Wannan daga bakin Bello Yabo ya ƙaryata wannan yaro Kabiru Gombe.
Kun ce kar a ci yankan wani in ba ku ba, kar a ci yankan wani musulmi in ba ku ba. Kowa ba musulmi ba ne in baya Izala. Wannan kowa ya sani, wannan ba ma sai an ce komai a kai ba. Duk duniya ta tabbatar da haka. Kun ce duk wanda baya tare da ku ba musulmi ba ne, ba mutumin kirki ba ne, ba kuma ba za a ci yankansa ba, ba za a bi shi sallah ba. Wannan Izala ta faɗi wannan. Amma bari mu ji wa shaida shahidun min ahliha daga Bello Yabo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah tabaraka wa ta'ala faɗa mana Qur'ani a ƙa'ida yadda zaka yi magana da iyayenka, wa kullahum qawlan karima, ka faɗa musu magana mai girma mai daraja. Amma sai gashi cewa Bello Yabo ya ce sun yi uwaka da ubanka, kowane ɗan Izala ya yi uwaka ubanka da ɗan uwansa. Kowane ɗan Izala ya yi uwaka ubanka da ɗan uwanka, sun yi gaba da gaba da iyayensu. Ma'ana sun yi fito na fito. Ya ce shi gaba da gaba suka yi da mahaifinsa saboda Izala. Saboda haka Izala ta yi wannan. Amma kuma yanzu Izala tana fitowa ta yabe mu. Dole, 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 menene? Dole kanwan naki, ko ake cewa ko Hausawa ko?
Insha Allah.
Dole kanwan naki. Saboda haka dole shine addinin Izala. Kuma ka zo kai ta ƙarya ka ce wai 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 duk ɗin izalan Najeriya da ɗan izalan Ghana da na Morocco da na Burkina Faso da na America da na ko ina da na Saudiya duka ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi, Kabiru, ƙarya kake yi. Saboda haka wannan aikin Izala kenan. Abu na shida shine kun ce babu ceto, ba wanda zai yi ceto. To gashi malamin ku ya tabbatar za a yi ceto, Professor Sani Rijiyar Lemo.
Ahlus Sunna wal Jama'a.
Ka ji shi ko?
Mun yarda cewa akwai ceto ranar gobe kiyama. Annabawan Allah za su yi ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sahibu shafa'atul uzma. Sannan zai ceci mu'minai, ceto kala kala da annabi zai bai ma kala ɗaya ba. Sannan bayan Allah na ƙwarai salihai su ma za su yi ceto. Sannan uwa uba Rabbul Izzati shi ma zai ceto. Saboda kamar mun yarda akwai ceto.
Kaji wa shida shahidu min ahliha. Kabir Gombe, kai ƙarya, kai ƙarya. Sannan abu na bakwai shine ka ce ku rabu da malaman bid'a, suna da aljanu. Wancan mun playing din kaɗazu inda kake wannan magana. To kuma gashi Ibn Taymiyyah ya ce yana da almajirai aljanu. Sannan Bello Yabo ya ce lalle kuna da aljanu, ɗan Izala kuna da shi a cikin ku. Sannan abu na gaba shine ka ce, abu na takwas shine ka ce ba a kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad, ba a kiran Annabi Muhammadu haka a ce Muhammadu, ba a yi. To amma kuma gashi da kanka kana faɗa cewa Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. Bari ku ji shi inda yake faɗa da kansa, yake rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake faɗa maganganu wanda ba su dace da musulmi ma ya ji su ba akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi
Wannan Kabiru kenan. To wannan dan Kabiru Gombe ya yi rashin kunya, ya zagi malamanmu, ai wannan ba wani abu ne, ba wani abu ne. Daman ya kamata ma ya zage su. Idan bai zage su ba, bai tabbata dama dan izalan ba ne ba. Wannan shine.
Ba wannan ba ne. Okay. Ashe ban sa bidiyon a nan ba, amma dai ga shi inda yake magana.
Muhammadu, ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. A baiti da ya zama dan wuta to.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ya ce ya Muhammadu. Ya to ya ku Allah bai cewa annabi ya Muhammadu.
Wannan gaskiya ne.
It's just a zero behind a decimal point. Ko babanka ya sunansa Adamu, zaka ce Adamu?
To a nan na manta ban sa bidiyon da yake kiran manzon sallama ya Muhammadu, ya Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu gatsau haka kaman gaya. To a nan waƙa ne. Tunda kai jahili ne, baka san waƙa ba. Baka san menene ake kira waƙa ba. Baka san waƙa ba. Waƙa ya sha bamban, kuma ka ce ya zama kafiri a nan sau uku a ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. Da Allah, me zaka ce wa Jibrilu? Malaika Jibril da ya zo ya ce ya Muhammad akhbirni anil islam, ya Muhammad, Jibrilu ya kira. Kuma da aka gama sai Annabi sallama ya ce ma Sayyidina Umar, atadri man sa'il, ka san waye mai tambaya? Faqala Jibril, faqala Allah wa rasuluhu alam, Allah da Annabi su suka sani, ni ban sani ba. Sai ya ce fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Jibril ne ya zo ya sanar da ku addini. Jibril ne ya zo ya sanar da ku addini. Da Allah, Jibril ya zo ya sanar da addini kuma ya kira manzon sallama da ya Muhammadu. Saboda idan mutum ya ce ya Muhammadu, mu a ka'idan mu na tasawuf yayi su'ul adabu, amma ko a shari'a ba komai, babu komai, babu komai, saboda ba ya kira ba ne don isgilanci. A ba ya kira ba ne don isgilanci, ya kira ne yana waƙan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ga hadisi ingantacce wanda Bukhari, Muslim sun rawaita, sun tabbatar da hadisin. Imam Muslim ya rawaita, a Imam Nawawi ya kawo cikin littafansa. Daga ciki ma akwai Arba'un Nawawi ɗin nan ya kawo, wanda muka yi raga-raga wa Jafarin Kano da abubuwan da yayi na ƙarya da cin mutuncin al'umma Annabi sallallahu alaihi da kuma ƙage da shubha da ya shiga cikin fasaran da ya na Arba'un Nawawi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu wannan dama din. A wannan kenan. Sannan abu na biyu shine ka ce dukkan ku ɗaya ne, ba kwa yin shirka, ba kwa yin bidiya. To bari mu ji da Allah, wai da gaske ne ko ƙarya ne? Bari mu tambayi Albani Zaria, abin da ake wa Kabiru Gombe musulunci ne? Ni Kabiru.
Kan kafin wannan bid'a ce, Ahlus sunna ku tuba ku bari, ba ku da dalili akan haka. Sarawa da kuke wa malamai bid'a ce, shirka ce ta Kiristoci. A musulunci ba a sarawa wani, wani ya fito a yi mishi haka. Sojan gidan uwar waye kai ba?
Allahu Akbar.
Wallahi Ahlus sunna ku bari, wallahi a bari, wallahi ba musulunci ba ne. Wallahi dole mu tashi mu yaƙi bid'ar da
Wannan daga bakin ɗan uwanku kenan, Albani Zaria. To wannan kaga ka ƙara yin ƙarya. Abu na 10 shine ka ce in za ku yi bacci kuna yin addu'a, addu'an bacci kuna yi. To da Allah bari mu ji dukkan kace duk inda ɗan izala yake da dukkan wani tarkacen bawahabi, duk in zai bacci yana yin addu'a. To da Allah bari mu ji da gaske ne ana yin addu'a. Wani kamace shi ba yin addu'a.
Duk da nake shatowa a karatu, wallahi baba ta ce. Da ita nake takama, shi sa wata magana ba ma na waigen kowa sai in faɗe ta dangas. Saboda kullum wallahi azim sai ta ce Allah ya maka albarka sama da so 10. Wani lokaci in tana min addu'a har rikodin nake na ajiye zan kwanta bacci ta karawa ina ji. In na ga dama ma sai in yi addu'ar bacci saboda na san Allah ba zai taɓa ni ba saboda ita. Na rantse muku da Allah ɗaya, ita ce takamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani wanda yake so ya gagari mutane to ya kyautata wa babarsa. Shi yasa
Ba Allah ba, ba Allah ne yake ya dogara da shi ba shi. A nan in izala ba da Allah suka dogara ba. Mai gemu a gogoro ya mai gemu a makogoro ya tabbatar cewa ba da Allah suka dogara ba, sun dogara ne, ya dogara ne da babarsa. Ya dogara da babarsa. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, Ya ce shi in zai bacci, manzon Allah sallallahu alaihi ya ba da addu'an da za a yi in za a yi a bacci. Ya ce shi ba zai yi ba, babarsa ta ishe shi. To annabi ya bayar, ka ce ba za ka yi na annabi ba, kai na babarka za ka bi. Babarka, to babarka ce Allah ya turo mana? Allah ya turo annabi sallama, ka ce wai kai babarka. Kuma an ce kama kafa babu, kun ce ba kyau kai tawassuli, kuma gashi yaron ku yana yi kuna kallon sa. Kuma ka ce wai dukkan ku duk abin da ku wannan yake yi a bacci haka wannan ma yake a kowane gari. A Najeriya fa muke. Ga ka a Kano ma, ga nan Kano. Na'am, insha Allah za a sake play ɗinsa.
Mai kowa sai in faɗe ta dangas, saboda kullum wallahi al'azim sai ta ce Allah ya maka albarka sama da so 10. Wani lokaci in tana min addu'a har rikodin nake na ajiye, in zan kwanta bacci ta karawa ina ji. In na ga dama ma sai in yi addu'ar bacci, saboda na san Allah ba zai taɓa ni ba saboda ita. Na rantse muku da Allah ɗaya, ita ce takamata.
To kun dai ji takamarsa babarsa, ba Allah da Annabi Muhammadu ba. Mu takamar mu Allah, da wake takama Allah, da wake takama Allah, wa ya tsaya maka? Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi babarsa ne ta tsaya masa. Kuma Kabiru ya ce wai ba haka ba ne. Kaga ya tabbata cewa Kabir Gombe yayi ƙarya irin dan ƙararan ƙaran ƙarya yan TikTok ɗin nan da yan Facebook, da irin wanda yake fitowa daga bakin Kabiru dan gidan Haruna. Wannan shine. Sannan abu na 12, 11, kun ce kana riƙe carbi, gashi kuma malamin ku ya tabbatar da cewa ana riƙe carbi. Wannan mun play ɗinsa. Sannan abu na 12, ka ce kun ce bidi'a babu kyau, kun ce bidi'a babu kyau, amma kuma gashi nan kuna yin musabaka da sauransu da sauransu da sauransu. Amma bari mu tabbatar, musabaka addini ne ko iskanci ne?
Domin ni a wurina musabaka in dai baligan mutane ne za su yi ta, ba ta halatta ba. Saboda karanta Qur'ani ne ba don Allah ba. Alqur'ani ana karanta shi don Allah ne. Ko manzo Allah ya ce ku karanta shi tun kafin wasu mutane su zo yuqimunahu iqamatul qadahi, da su dinga saita shi yanda ake saita kyauro, amma ya ta'ajjalunahu wala ya ta'ajjaluna. Suna neman sakamakon sa a nan duniya, ba wai suna neman sakamakon sa a lahira ba. Duk wanda yake musabaka in dai baligi ne, ya san yana karanta Qur'ani nan ne don yayi na ɗaya, don yayi suna, don a bashi kyauta, a bashi mota, ko a bashi mai, duk hankalin sai na kan wannan abu. Sannan lokacin da yake nazari yake bitan Qur'ani, duk karatun da yake nan ƙoƙarinsa kada a masa danja ne. A zo ana yabonsa, ana burge shi. Za ka ji ce maka shi ba da wani abu na farin ciki a duniya sama da yayi na ɗaya a musabaka. Niyya ta lalace. Sannan idan ka zo kai naka ɗin, sai aka maka danja guda biyu, to za ka zo kana ta addu'a ne Allah ya sa na bayan ka masa danja uku ko huɗu. In ba haka ba ka zama na ɗayan ba. To yanzu addu'an da kake, me kake? Kana roƙon Allah ne Allah ya sa ya ɓata Qur'ani.
Subhanallahi.
Addu'an da kake, Allah ya sa ya ɓata Qur'ani. Don in bai ɓata Qur'ani ba, kai ba za ka zama na ɗaya ba. Inda zai zo kafin kai zo ya tashi bari ba mar danja ko dai barin ka ɓaci zai yi, saboda ya karanta Qur'ani daidai ba kuskure a ciki. Amma da zai zo ya kuskure sai ka ji daɗi, kana hararo kai in ka zo in Allah da ba za ka yi kuskure ba. To irin wayannan matsalolin da kuma rikicin da yake cikin sa, an mai da abunci da addini, wanda na ɗaya da na biyu ma ana iya siya, ana iya ba wani kuɗi a ce muna buƙatar ka ba mu na ɗaya, sau alƙali a ba da kuɗi a fidda na ɗayan, wanda ya na ɗayan ya zama ba shi ne za a ba na ɗayan ba, sai a dawo da shi na biyu. Duka wannan akwai shi a ciki. To Ƙur'ani don Allah ake yi, ibada ce.
To kun dai ji abin da Izala take ko? Izala damfara ta kaga da ake a PDP da APC a campaign, in za a yi zaɓe a ba da kuɗi, a bawa delegate kuɗi. To wallahi tallahi haka ake a musabaka. Gashi nan dai ya gaya muku cewa ana ba da kuɗi dan ka ci na ɗaya, a wanda ya ci na ɗayan a danne shi a baka kai kuɗi. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu shine a Ɗan Izala idan yana musabaka, ƙoƙarinsa a ɓata Ƙur'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A ɓata Ƙur'ani dan shi yayi daidai, dan shi ya ci na ɗaya. Kaga ba damuwarsa an ɓata zancen Allah ba, ba a karanta saƙon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ya bari ba, saƙon da Allah tabaraka ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, Jibrilu ya zo ya dinga kawo manzon Allah, ya dinga kawo, ya dinga kawowa. Ba damuwarsa kada ɓata ba, damuwarsa shi ya ci na ɗaya ne. Ya za a yi shi ya ci na ɗaya kawai. Wannan fa shine Izala. Wannan shine Izala, jama'a musulmi. Lalle mu dawo hayyacin mu, mu dawo cikin hankalinmu. Wannan shine yadda Izala suke. Sannan ƙaryan Kabiru na 13, kun ce Allah tabaraka ta'ala ya hana luwaɗi. Haka Allah ya gaya mana a Qur'ani, kuma kuna magana akai, amma kuma abun kunya sai gashi nan kuna yi. Yan Izala su ne yan luwaɗi, luwaɗi yan Izala suke da salafanci, amma bari ku ji.
Yanzu har abin ya koma masu gemu da bulayen wanduna. Luwaɗi ya koma ga ahli sunna, mutanen mu ko? Eh? Kaji, sai a ga mutum da gemu da guntun wando yana jalsatul istiraha. Kwa shekarun jiya, yanzu ba a yi sati guda ba aka kama wani limami ne, sallah yake bayarwa. Yace min, wallahi malam mutumin ku ne don har jalsatul istiraha. Nace a to inda yana jalsatul istiraha lalle namu ne. Don mu duka jalsatul istiraha.
Kace ku ne na ƙwarai, kullum ku ne mutanen kirki, kullum duk abin da ɗan Izala yake yana kan daidai, yana kan shari'a, yana kan kaza, yana kan kaza, yana kan kaza. Gashi Allah tabaraka ya kunyata ka, ya ƙaryata Kabiru, Kabiru har ya sama da zai, inda Kabiru zai kama ya tsaya bai sani ba yanzu haka, yanzu haka. Sannan ƙaryan Kabiru na 15, na 14 shine kuna zagin Sayyidina Ali bin Abi Talib, kuna zagin Sayyidina Ali. Barin fara sa maka malaminka, shugabanka, shugaban majalisar malamai naka, shine shugaban shaidanu Jalo Jalingo.
Dama munafiki ne, yana ɓoye munafurci ne, domin dama addininsa shine taqiya. Boye abin da abin nan, bayyanar da sabanin abin da kake boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi ya sa masu Batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen nawasu, domin ka a matsayin ka na Ahlus Sunna dama.
Kaji yadda Sayyidina Ali ya shiga hannunsu, suke zaginsa, suke cin mutuncinsa, amma kuma gashi sai wasu daga cikin suna fitowa suna cewa ba haka ba ne. Kace kuma duk ɗaya kuke. To duka wannan na faɗa kwanaki lokacin da shi wannan mara kunyan Jalo Jalingon ya fito ya ce ya rubuta littafi akan wannan matsala, akan lalle sai ya tabbatar da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga wuta, da yake shi tsinanne ne, mutumin banza, ɗin banza ne shi. To sai ya tabbatar da wannan. Wannan shine Izala, wannan shine Izala. Izala babu wanda ya fito yi magana a Izalan Bala Lau ko ƙwaya ɗaya, sai Malam Musa Yusuf Asadul Izala. Shi ne kawai fito ya ce baya tare da su. Shi ma saboda ya san muna nan, in yayi magana a shafin Sarki Zaki ya san ba zai ƙara motsi ba, zai ji kamar ya mutu ne da kanshi. Wanda daman wannan kowa ya sani, ba alfahari muke yi ba. Sannan ƙaryan Kabiru Gombe na 15 shine asirin Izala ya tonu cewa abin da suke kai kawai shine ya za a yi su ci mutuncin al'umma, su ci mutuncin mutane. Bari ka ji harkar siyasa.
Kila ma in ba a bancin tsafi kuma ya haɗa da wasu manyan laifuffuka irin tare yake da maza. Kun gane haka? Yau ya ɗauki 5,000 ya ba ƙungiyar Izala, shi kenan. Dubun gada yadda ya ba su sun yi kima bisa ga malamin can da ya shekara 20 yana wa'azi. Don haka yau katon banzan ga mushrikin gada ya ba da 5,000, in yayi wani sabon Allah, wani malami na cikin ƙungiya yayi wa'azi ya nuna, yayi wa'azi mai zafi ya nuna abin nan da alhajin nan ya aikata sabon Allah na. To ya isa a ce an dakatar da malamin can don me kai ya koya mana alhajin can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan Izala kenan, Izala kenan. Wannan wa shahida shahidun min ahliha. Sannan ƙarya na 16, ina ganin daga nan shi za mu buɗe namban waya insha Allah tabaraka ta'ala. Masu kira sai za su iya kira. Shine ya ce duka Izala ɗaya ne. To bari mu tambayi Gumi.
Yaya, me matsayin sallah a addinin Musulunci a Izala?
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wani ya yi min tambayar cewa akwai wasu masu hana matan su yin abin nan na rajista don su yi abin don su yi amfani da ita ga ƙuri'a. Ni a hukuncin su. Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan. Domin in mutum bai yi siyasa ƙwarai ba.
Kun ji ya ce siyasa ta fi sallah muhimmanci ko? To Kabiru Gombe ya zo ya ƙaryata shi. Kuma ya ce duk maganar su ɗaya ne. Su duk ɗaya suke. To bari mu ci. Me za ka ce, Kabiru? Me za ka ce akan maganar Gumi? Bari ku ji amsar da zai bayar akan maganar gungumen Kaduna.
Bayan Allah, ku kula da sallah. Abdullahi dan Mas'ud as-sahabiyul jalil ya ce man arada an yalqa Allah ta'ala gada musliman falyuhafiz ala hadhihi as-salawat haythu yunada bihinna fa innahunna min sunan al-huda wa inna Allah shara'a li nabiyyikum sunan al-huda wa innakum law sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakallim fi baiti lataraktum sunnata nabiyyikum ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. ولقد رأيتنا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. ولقد رأيتنا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى بالرجل يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف.
Abdullahi dan Mas'ud wannan magana da ya faɗa, sahabbai hankalin su ya tashi dan su san masanin Qur'ani. Yace duk wanda yake so ya haɗu
Bari mu sa namban waya saboda kira.
Ba fa yana mumini ba. Yana me? Kun ji abin da ya tada hankalin sahabbai. To ya kiyaye sallolin nan guda biyar inda aka kira su. A ina ake kiran sallah? To maza ka tafi masallaci kai sallah. Me yasa ya faɗi wannan? Wanda bai zuwa masallaci sallar jami'i a nan duniya yana cikin musulmai, sai an je lahira sai gaishe cikin kafirai ya sai da
To gashi kuma ya ce siyasa ya fi sallah, kai kuma ka zo ka ce ƙarya ne. To yanzu dai ran tashin kiyama za ku ganku a cikin kafirai kenan. Mai yiwuwa haka za a yi. Lallai wannan shine amsa zuwa Kabiru Gombe. Kafin mu zo na gaba, insha Allah tabaraka zan samu lokaci gobe zan taɓo ɓangaren siyasarsa da yake yi da kuma siyasar da suke yi da rikicin su da wannan yaro da ya fito, wanda har Kabir Gombe hankalin shi ya tashi, ya dinga hauka, ya dinga hayaniya akan cewa yaro ya tona musu asiri, ya zai ce suna siyasa, kaza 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 kaza. Ga namban waya nan, duk mai kira yayi kira, kowane ne mutum ya kira ya tofa albarkacin bakinsa, mai tambaya ya tambaya, sai a bashi ansa insha Allah tabaraka ta'ala. Wannan shine kawai, wannan kawai shine. Number waya yana buɗe, za a iya yin kira a yi tambaya. Saboda wannan shine abin da muka tabbatar da Kabir Gombe ƙarya yake, dama aikinsa ne ƙarya, aƙidarsa ce ƙarya, ba wani abu ba ne ba. Wannan shine Izala, jama'a musulmi. Wannan fa shine Izala. Yanzu wannan shine sunnan Annabi? Wannan shine sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam? Nan ba sunnan manzon Allah ba ne. Kuma ka zo kai ta ƙarya dan ka ci mutuncin yan dariƙa. Ya ce maulidin da aka yi a Gombe ba shi aka yi a Potiskum ba, ba shi aka yi a Azare ba, ba irin shi aka yi a Sokoto ba, ba irin shi aka yi a Port Harcourt ba, ba shi aka yi a America ba, kaza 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 kaza. Amma dai duka dai maulidin manzon Allah ne dai ko. Za mu zo kan maulidin. Ka kwantar da hankalinka. Ai sai na koya wa Kabiru hankali, tunda ya ce ba shi da kunya, shi baya kunyan yin magana. To yanzu mun sa kafan wando ɗaya da kake. Idan kai abu na rashin hankali, na shirme, na shiririta, sai barka da yan TikTok za su yi maganin ka. Saboda haka wannan shine a taƙaice a inda za mu tsaya insha Allah tabaraka ta'ala. In kira ya shigo za mu ɗauka kaman yadda yake insha Allah tabaraka ta'ala. To ga wani kira ya shigo. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kola. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana kuma daga ina? Sai ka dan daga murya, Malam Tsalha kace? Na'am, Malam Tsalha daga Abuja, na'am, Najeriya ke. Na'am. Masha Allah, muna godiya. Amin saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na gode, mun gode sosai, Allah ya ƙara
Amin saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna godiya. Masha Allah, abu ta gajiya, masha Allah. Alhamdulillah. Saboda haka wannan kawai shine. Ba za mu zuba ido ko mu ci gaba da kallon 'yan izala su ci gaba da Kabiru ya ci gaba da maganganu da rashin hankali, yau ya tuka gobe ya warware, yau ya tuka gobe ya warware. Kuma akwai wani abu da ku gane ba. Kun san ba irin rashin kunya da Kabiru Gombe bai mu 'yan ɗariƙa ba ko irin Shehu Ɗahiru ko? Amma kun san yanzu yana neman gindin zama a gurin Alhaji Ibrahim Sheikh Tahir radiyallahu anhu, saboda an ba wa Saidi Ibrahim Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu an ba shi kujerar Rabida, shine shugaban Rabida to Alamul Islami na Najeriya a duniya gaba ɗaya, shine wakilin Najeriya gaba ɗaya a duniya. Saboda ai yanzu za a samu kuɗi a hannunsa, in za a bada kuɗi ya shigo Najeriya to zai shigo ta hannun Alhaji Ibrahim, in za a taimaki musulmai to zai har shigo ta hannun Alhaji Ibrahim, yaron Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu. Kuma alhamdulillah dan ɗarikan Tijaniya ne, dan gidan Shehu Ɗahiru ne radiyallahu anhu. Daga an cewa gidan Shehu Ɗahiru ne kai ka san Shehu shi kenan. Kuma mai kishin ɗariƙar Tijaniya, kuma ka duba yadda yake su mu mutanen mu Allah suke nufi, yana ta jan su, suna ta zuwa suna ta neman maula. Har Sani Yahaya a Gombe sai da ya jira waya ya sai ya karɓo nan waya Alhaji Ibrahim radiyallahu anhu. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana dacewa. Izala kenan, ba addini bane, siyasa ce. Insha Allah gobe za mu magana kan siyasar su, siyasar izala na bana a Najeriya. Insha Allah daga nan kuma za mu ji shin wai masallatan izala duk da suke ginawa da kuma makarantunsu da komai, wai in izala su suke ginawa ko 'yan siyasa ne suke gina musu da 'yan kasuwa? Za mu ci, za mu kawo dalilai da sauransu na abin da ya kamata. Albarka manzo Allah sallama. Saboda tunda ba wani kiran da ya shigo, insha Allah za mu wadata a nan. Abin da muka yi daidai, Allah ka kai ladan warau da manzo Allah. Abin da muka kuskure, Allah ka yafe mana. Albarka manzo Allah, albarka shi, albarka shi Ibrahim. Ka ji ƙaryan Kabiru Gombe guda 18, ƙarye ƙarerayi guda 18 zai yi, wanda mutanensa da suka tabbatar ƙarya yake yin izala, suka ce ƙarya kake. Bayan Muhammad Awolu Zaki ne faɗa ba, a'a, Muhammad Awolu Zaki just come, abinda nayi na tabbatar da ƙaryan Kabiru fata kure ne. Shikenan, kalas. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya gyara mana. Fatiha, Salatul Fatih. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. كفاك ربك ما كفيك واكفة كف كف من كان من كرك يقر كرك كرك كفك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. السلام عليكم. آمين. Saboda annabi.